To sai wannan yake cewa, malam, shin akwai hadisi tabbatacce wanda yake nuna wurin da za a yi tashin alkiyama?
Tashin almahshar, alhashir, abin da ake tattaro mutane na duniya, tattara su wani guri guda, iri biyu ne: akwai wanda za a yi a duniya, akwai wanda za a yi lahira bayan tashin kiyama. Na duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wuta da za ta fito daga Adan cikin ashratus sa'a, kamar yadda ya zo cikin hadisin Huzaifa ibn Asid. Annabi ya faɗi alamomin alkiyama guda 10 da za su kasance kafin tashin alkiyama. Daga ciki sai yake cewa narun, wata wuta, min Adan tahshurun nasi ila Sham, wata wuta da za ta bayyana daga Adan, Adan cikin ƙasar Yaman ne, ta tattara mutane a Sham. Kaga wannan zai kasance kafin tashin alkiyama. Saboda wannan Hashir ne duniyawi, a duniya za a yi wannan. Sannan kuma akwai Hashir da za a yi wanda daga ciki za a tara mutane a inda za a yi masu hisabi, wanda shine Ubangiji subhanahu wataala ce wa tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawati wa barazu lillah wahid al-qahhar, wanda za ta canza sama ba wannan sama, ƙasa ba wannan ƙasa ba. To tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ƙasar da muka sani ita ce wannan ƙasar da muke yawo a kanta, da take cike da duwar watsu da ƙoramu da gidaje da itatuwa, tudu da kwari da rami, da duk muna gagganin su. Wannan ita ce ƙasar da yanzu muke gani. Amma wadda za a yi hisabi a kanta ƙasa ce fili fetal, ba za ka ga dutse ba, ba za ka ga tudu ba, ba za ka ga itace ba, ba za ka ga wata inuwa ba. Yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambaye ka game da duwar watsu, ka ce Ubangiji na, faqul yansifuha rabbi, Ubangiji na zai nike su tilis, fayadharuha qa'an, ya bar ƙasa ta zama fili fetal, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga tudu ko kwari akan ta ba. Ubangiji duk zai rusa waɗannan abubuwa, izal biharu sujjirat wa izal quburu bu'thirat alimat, duk waɗannan abubuwan da ka sani a bayan ƙasa da za su kawo gaba ɗaya, a tarwatsa sama, a tarwatsa ƙasa. To kaga a nan ƙasar da za a yi tashi a cikinta a yi hisabi ba ita ce ƙasar da muke gani yanzu ba. Shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kasance fi zulma, a cikin wani duhu, sannan a cikinta ne za a kusanto da rana daidai da kan mutane, wanda gumi zai kama har zuwa baki. Wato mutane wani zai sha shi zuwa idan sawu, wani zuwa ƙauri, wani zuwa gwiwa, wani zuwa cinye, wani zuwa kwankwaso, wani zai zo har ƙirji, wani kuma zai shanye shi har zuwa bakinsa gaba ɗaya, zanto kansa kawai ne ake gani, ba duk cikin gumi yake. To duk wannan ƙasar da muke gani an canza ta, an niƙe ta, an canza duk abin da yake kanta, shine tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Wannan ita ce shine halhashir na biyu wanda za a yi shi a bayan ƙasa. Na'am.